Yana iya faruwa a yau Juma'a wannan. A yau Juma'a wannan ne ake ƙoƙarin cire ma tsohon shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum rigar kariya, wanda hakan zai ba da damar a bincike shi akan abubuwan da ake zargin shi na badakalar kuɗi da kuma wasu munanan ayyuka da ya a tsawon wa'adin shi na shekara 2 da 'yan watanni. Bara mu ɗan yi bincike kaɗan akan abubuwan da ka iya faruwa, mu ɗan yi nazari kuma. Idan ba ku manta ba, tun lokacin da CNSP ta yi juyin mulki a cikin ƙasar ta Nijar, ta fitar da wata sanarwa ta musamman akan cewa tsohon shugaban ƙasar Mohamed Bazoum ya yi kwatandar da dubban ɗaruruwan miliyoyin ƙasa, ko in ce miliyarorin ƙasa, ga 'yan uwan shi, inda ya ringa raba musu kwangiloli ba bisa ƙa'ida ba, aka ringa fitar da kuɗi na ƙasa ga 'yan uwan shi da abokanan shi da wasu muhimman mutane wanda suke tare da shi. Tabbas idan aka cire mishi rigar kariya, wannan yana ɗaya daga cikin manyan batutuwa wanda za a fara bincike shi. Sai abu na biyu, za a bincike shi akan abubuwan da ake zargin su na ƙirƙirar ƙungiyoyi na ta'addanci a cikin ƙasar, da shi da magoya bayan shi da kuma manyan masu gidan shi. Sai abu na uku, wannan mummunar yarjejeniya wadda aka yi da ƙasar France, wanda shi tsohon shugaban ƙasar Mohamed Bazoum ya sanya ma hannu, inda aka kawo su cikin ƙasar mu ba bisa ƙa'ida ba, inda suka rinka wawushe kuɗin ƙasar mu da kuma sanya mu a cikin mawuyacin hali. Sai kuma abu na uku, wanda abu ne mai matuƙar muhimmanci, wanda CNSP ce ta bayyana hakan da bakinta, sai dai ba su bayyana ma mutane dalilin ɓoye wannan abun ba. Muna tunani akan cewa abin abu ne mai muhimmanci wanda ba su so su fito da shi har sai lokacin da aka cire mishi rigar kariya domin a hukunta shi akan wannan laifin da ya aikata. Sanin kowa ne CNSP ba majalisa ba ce wadda take hutowa ta bayyana ma mutane sirri na ƙasa, wato cin mutuncin wani ba tare da wani dalili ko hujja ba. Muna kyautata zaton wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sanya CNSP ta ɓoye wannan dalili na uku wanda take tuhumar tsohon shugaban ƙasa, wanda ta bayyana wannan dalilan guda biyu ƙiri-ƙiri, sai dai kuma wannan dalilin na uku ta ce dalili ne mai matuƙar amfani, sai dai bata fito ta bayyana wani dalili ba ne ba. Mu dai fatanmu Allah ya sanya ko menene a yi shi a sa'a. Sai kuma kira na ƙarshe da za mu yi akan 'yan uwanmu 'yan ƙasa masu hankali da marasa hankali, wanda 'yan magana sun ce hannu bai yiwuwa don ya riɓe a yanke shi a yar, hannu sai mai shi. Muna kira ga wannan masu sai Bazoum sai Bazoum ɗin wannan da su yi karatun ta nutsu, su san halin da suke, su san halin da ake ciki. Mu a halin yanzu ba wai magana ban ruwanmu da Bazoum ba ko kuma sai Bazoum, a'a, mu magana mu yanzu ba adawa bace ko kabilanci ba. Abin da yake gaban mu a halin yanzu shine da masu hankalin da marasa hankalin dukkan su su taho mu haɗu mu nutsu, mu yi lissafi, mu yi tunanin abin da zai hudda mu. Mu aikin mu faɗi da shawara ne. Su kuma masu kushewa wannan suna raba kan al'umma ne ba gaira ba saba, wanda hakan babu abin da zai amfanar da su. Koma baya suke kawo mana ta musamman a cikin wannan tafiya, mu kuma ba ma buƙatar koma baya. Muna son wannan tahiya tamu ta kasance tsabtataccen tahiya wanda ƙarshen ta nasara da farin ciki ne za mu iske. Allah ya taimake mu da mu da wanda ba su da masu son su ga kukanmu, to Allah Ubangiji ya sanya su ga farin cikinmu, su ma kuma Allah ya sanya su gane su dawo a yi wannan tahiyar tare da su.